له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق. ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام.
A sashi ɗai. Bari ba Ahmed Sani sa mun ɗaya ga
A cikin wannan gari na birnin Kebbi, a cikin wannan jiha ta Kebbi, a wannan ƙasa ta Najeriya, ba don kuma Wannan taro kada ake kiransa taro na duniya. Me yasa na faɗa haka? Ƙasashen Afirka suna da wakilci. Ɗazun nan shugaban majalisar malamai na babban birnin Yamai kuma shugaban kula da Sunna TV ta jamhuriyar Nijar, Sheikh Mahmud, ya hau kan wannan mimbari ya gabatar da wa'azi. Ba shi kaɗai ya zo ba, runduna guda ta malamai ya kinkimo daga jamhuriyar Nijar ya zo da su. A nan ƙasa na san muna da Ustaz Hamid Muhammad Rabi, yana daga cikin 'yan uwa mazauna garin Makka waɗanda su ma suka samu damar halartar wannan wa'azi. A taron mun nan na san muna tare da Ustaz Mahmud, mazaunin birnin Brussels a ƙasar Belgium. Nan ne tsakiyar Turai. Idan kuka ji an ce Europe, to tsakiyar Europe wato shine Brussels, wato a ƙasar Belgium. Shi yasa duk wani abu na ƙasashen Turai za ku ga a wurin ake ainihin wato aje shi. Kuma wannan bawan Allah yana daga cikin 'yan uwa matasa da muke da su a Turai da suke gwagwarmaya ta da'awa, gwagwarmaya ta isar da saƙo, hatta gudunmuwa da muke taimakawa na marayu muke tarawa a watan Ramadan, sai ya yi organizing ahalin sunna daga ƙasashen Europe su ma gudunmuwa da za su bayar an turo. Mun sha sanar da irin wannan gudunmuwa a wajen tafsiri. Sannan tafsiran da manyan maluma mu suke a Najeriya sai ya ɗora su a platform ƙarƙashin wato wata babbar ƙungiya da ake da ta Sautin Sunna Europe, yadda duk ƙasashen Turai gaba ɗaya za su kalli wa'azuzzuka, tafsiran maluman sunna daga nan Najeriya kai tsaye ana kallo da ƙasashen Turai. In ka dawo cikin gida Najeriya, shugaban ƙungiyar gaba ɗaya muna tare da shi, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Balalau. Mataimakinsa na ɗaya muna tare da shi, Dattijo Sheikh Abbas Jega. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa gaba ɗaya yana wannan wuri, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Babban daraktan agaji na ƙasa muna tare da shi a wannan wuri, Injiniya Mustapha Imam City. Maluma kuma da alaramomi, da za ka aje trailer a filin nan, za mu mata lodi ta yi balbela, sannan wasu na ƙasa ba samu inda za su hau ba. Tsohon sakataren ƙungiya na ƙasa Alhaji Bashir Makama Zaria, babanmu kuma surukinmu, muna tare da shi a wannan wuri. Kenan abin da nake so na gwada muku, masu cewa sai gari ya waye, in aka yi ta ɗora maluma a nan garin zai waye, maluman ba su ƙare ba. Saboda haka sai dai a fafata iya inda maleji ya nuna, sai a rungumi kaddara, sai a dakata a wuri. Allah ta'ala ya samu dace. Wa'azi nake so na yi muku, na yi wa kaina. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon aiki da shi. Kullum nakan tausaya wa rayuwar mu, rayuwar ɗan adam, idan na karanta wani hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisi shahararre da muka saba karantawa muka haddace tun muna makarantun firamare, hadisin Abdullahi dan Mas'ud da ya samo daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, as-sadiqul masduq. Menene abun ban tsoro daga cikin hadisi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummi 40 yawman dudufa, thumma yakun alaqa misla dhalik, thumma yakun mudga misla dhalik, thumma yursalu ilayhi malak fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimat بكتب رزقه وعمله وعجله وشقي أو سعيد.
Sai ya ce fa wallahi alladhi la ilaha ghairu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhuluha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakun bainahu wa bainaha illa zira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli aljanna fayadkhuluha. Wannan hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gafarta mana. Yayin da miji yayi jima'i tare da matarsa, ya sa mata mani, Allah ya tsara tsari irin na screening inda maniyin zai wuce. Tun lokacin da zai fara wucewa ta wani wuri da ake cewa cervical canal, a jima'i ɗaya mutum maniyin da yake zubawa akwai spermatozoa, ‘ya'yan maniyi jirajirai da kowane yana iya zama jinjiri sama da miliyan 1. Idan miji ya kwanta da matarsa, jarirai kamar miliyan 1 ke zubawa a lokaci ɗaya. Idan aka ce za ta ɗau jarirai miliyan 1, za ta iya rayuwa? Ba za ta iya rayuwa ba. Shi yasa Ubangiji ya sa screening. Tun wucewa cervical canal za a tace a zubo da sama jarirai 500 wanda wajen tsarki miliyan 500,000 wanda wajen tsarki ake zubar da su. Waɗanda suka yi manajin suka wuce, su za su shiga inda ake cewa uterus, wato mahaifa. Daga nan za su rabu kashi biyu, wasu su ɗau hanyar dama, wasu su ɗau hanyar hagu, su bi inda ake cewa fallopian tube, ana kiran shi oviduct. Ita kuma matar za ta sako kwai daga ovary. Wayannan spermatozoas za su rinka yin competition wa zai riga zuwa. Wanda ya samu daman fasa wannan kwai, cell membrane kan ya shiga ciki, bindin zai gutsure. Yanzu an yi forming abin da ake cewa zygote. To daga nan cell membrane din zai canja yadda wani ba zai sake dawowa ya ƙara shiga ciki ba. Daga nan wannan zai wo U-turn, ya sake biyo fallopian tube, ya sake dawa uterus, mahaifa. A nan zai binne kansa da kansa. An samu sabon jariri, sai a fara lissafi daga wannan rana. Jariri zai ci gaba da girma. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah yana haɗa halittar ɗan adam. An haɗa wannan maniyi da wannan ƙwai, zai zauna a matsayinsa na maniyi a mahaifa kwana 40, sannan sai ya rikide ya koma jini kwana 40, sannan ya rikide ya koma tsoka kwana 40. A lokacin ne Allah zai turo mala'ika. Aikin mala'ikan abu na farko, ya busa wa jariri rai. Mala'ika in ya zo zai ce, ya Ubangiji, ɗaya ɗaya kake so ka haifa ko ‘yan tagwaye? In Allah ya ga dama ya ce sa ɗaya, in ya ga dama ya ce tagwaye. Ya Ubangiji, namiji kake so ka halitta ko mace? In Allah ya ga dama ya ce namiji, in ya ga dama ya ce mace. Ya Ubangiji, kwana nawa da shekara nawa ka ɗiba masa duniya? In Allah ya ga dama ya ce na ɗiba masa shekara 89 da wata 7 da kwana 8 da awa 6 da minti 5 da saƙon 31. Ya Ubangiji, menene abincin da zai ci? Allah ya ce zai ci shinkafa kaza, zai ci masara kaza, zai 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 zai. Ya Allah, dukiya nawa zai tara? Allah ya ce har ya gama zamansa na duniya iya abu kaza na yanka masa, bai isa ya wuce wurin ba. Ba wa'annan tambayoyin duka ke da hatsari ba. Har aje kan tambaya, ya Allah, to menene aikin shi? In Allah ya ga dama ya ce kafinta, in ya ga dama ya ce liman, in ya ga dama ya ce ladan, in ya ga dama ya ce bakanike, in ya ga dama ya ce masaki, in ya ga dama ya ce baduku, in ya ga dama ya ce kansila, in ya ga dama ya ce chairman, in ya ga dama gwamna, in ya ga dama honorable, in ya ga dama distinguished, in ya ga dama, in ya ga dama, in ya ga dama, in ya ga dama. Sannan a iso tambaya da tafi kowace hatsari, ya Allah, ɗan wuta ka halitta ko ɗan aljanna? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In Allah ya ga dama ya ce sa masa ɗan aljanna, Allah ka samu na ciki. In Allah ya ga dama ya ce danna masa ɗan wuta, an gama, an gama, an gama, an gama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya faɗi wannan magana sai yake cewa na rantse da Allah da babu abun bautawa da gaskiya bisa cancanta sai shi, ɗaya daga cikinku Zai iya ƙara rayuwarsa yana yin aikin mutanen kirki. Tafiya ta yi tafiya, ya matso kusa da kabari, ana dab da za a shiga, ashe kaddara ta riga fata. An riga an danna masa ɗan wuta ne tun a farko, lokaci ɗaya sai ya canja, lokaci ɗaya sai ya rikide, sai ya koma aiki irin na 'yan wuta, ƙarshe sai ya mutu akan aiki 'yan wuta, sai ya wuce zuwa wutar jahannama. Akwai wanda za ka gan shi yana yin aiki irin na 'yan wuta, yanzu tafiya ta yi tafiya, ashe ɗan aljanna Allah ya halitta, sai ka ga yana canjawa, ya koma mutumin kirki, ya koma salihi, ya koma waliyin Allah, kamin ya mutu, ya mutu kuma ya wuce zuwa aljanna. Wannan hadisi ya razana sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hatta shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe addu'a yana yi ba ji ba gani. Ashe zuciyar tamu tana tsakanin yatsun Ubangiji ne, shi yake juya ta yadda ya ga dama. Bawan Allah, yi taka tsantsan, bi duniya a hankali, kar ka yadda ta kwashe ka, kar ka yadda ta ja ka, kar shekarunka a sunna su ruɗe ka. Ba haka lamarin yake ba. Abin da ake buƙata shine asabat, ka tabbata kan gaskiya. Shekaran jiya kana kan gaskiya, jiya kana kan gaskiya, yau kana kan gaskiya, gobe a same ka kan gaskiya, jibi kana kan gaskiya, gata, citta, masaro, kimba, ta zargade, kana kan gaskiya.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Shi yasa ba abin da ɗan adam ke taka tsantsan da shi, ke roƙon Allah kamar sabati. Allah ka ba mu sabati.
آمين.
Allah ka tabbatar da digadiganmu. Allah ka tabbatar da zuciyarmu. Allah kar ka bari mu zame. Allah kar ka bari mu kauce.
آمين.
Allah kar ka bar duniya ta kwashe mu.
آمين.
Ya Allah, wannan dauɗa ta duniya kar ka bari ta ɗebe mu ya Allah.
آمين.
Duniyar cike take da fitina, amma akwai matakai da in muka ɗauka za mu samu sauƙi. Allah zai ba mu goyon baya, zai ba mu haɗin kai, zai tabbatar da mu akan gaskiya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi karan kansa Alƙur'ani mai girma yake cewa wa in kadu la yaftinunaka an allazi awhayna ilayka litaftari alaina ghayra.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Da me zai faru?
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ku bayin Allah, ku saurari wannan aya mai firgitarwa, wannan aya mai tsoritarwa. Ta kai ta hana mu bacci, ta kai mu kulla ɗaki mai ta kuka. Fiyayyen halitta wanda shi Allah ya fi so fiye da kowa, duk taron mun nan gaba ɗaya ba mu kai darajar yatsa ƙwara ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen Allah ba. Ɗan gatan Allah shi kansa Allah yake cewa wa in kadu kin kiris sauran kaɗan la yaftinunaka an allazi auhayna ilayka. Kai karan kanka da sun fitine ka akan wannan abin da muka yi wahayi shi zuwa gare ka. Annabin ma an kai mai hari, an so a zamar da shi, an so a raba shi da gaskiya, an so a raba shi da daidai. Irin wa'annan sawarif, abubuwa masu raba mutum da gaskiya suna nan, idan ba tsayawa kai ba, sanda za su zaizaye ƙarƙashin ka ka faɗi ƙasa ba za ka san lokacin ba. Duniya ce cike da fitina. Fita ka zagaya, manya-manyan rusa-rusan motoci suna wucewa kana sha'awa. Wane ya sa riga mai kyau kana sha'awa. Kyakkyawar yarinya ta wuce cip cip kif kif kana so. Ɗan ƙananan gida ka gani kana so, kana so, kana so. Hanyoyin zaman da ɗan adam ga su nan sun bazu cikin al'umma. Ga mafi hatsarin 'yan siyasa. Wallahi Duk malamin da bai taka tsantsan da imaninsa ba, wa'annan 'yan siyasa sai sun halakar da shi. Idan kai kana yi don Allah, to ka sani duniyar su ne gabansu. Duk abin da zai biya musu buƙata shi ne biya musu buƙata. Duk addini ka, duk tsoron Allah ka, in ba su kake goyon baya ba, to kai ne shaidan, kai ne azzalumi, kai ne munafiki, kai ne maƙiyin Allah da manzo. Duk ɗan ka, duk ta'asar ka, in dai goyon bayan su kake yi, kai ne waliyin Allah, kai ne na ƙwarai, kai ne, kai ne, kai ne, kai ne, kai ne. Yanzu ku shiga social media, ga maluma nan 24 hours sun daina wa'azi da karantarwa ma, sai kamfen wa masu gidansu. Ƙarya nake yi? Akwai su ko babu su? Amma da yake 'yan siyasar nasu su ake wa campaign, kun ji wani ya zage su? Kun ji wani ya ce ba daidai suka yi ba? Da ai magana a ce ai malamin nan tun inda na gane na Allah ne, da na ji ya goyi bayan mai gida, na san wannan na Allah. Wa in kadu la yaftinunaka an allazi awhayna ilayka litaftari alaina ghaira. Kai ma annabin sun so su zamar da kai, kai kirkiro sabanin Qur'ani ka kawo mana. Allah ya ce wa idzal latakhazuka kalila. Da sun samu damar zamar da kai ka bi su, da yanzu sun cika duniya da labarin ba masoyi kaman ka, ba na ƙwarai kaman ka, ba bawan Allah kaman ka, ba kaza kaman ka. In kai dan siyasa ya ce ai wani malamin Allah ne, to jami'a sai yake goyon baya. Yau yana juyawa yana canza jam'iyya, sai ce ashe malamin nan da za muka ɗauka na Allah ne, ashe tintirin ɗan iska ne mai. Allah ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, laula an sabbatnaka, ba domin mun tabbatar da kai ba, mun tsaye da zuciyarka wuri ɗaya, mun kafe ƙafafunka tsayuwa tsayuwa irin ta dutse, ba za ka turu ba, ba za ka girgizu ba, ba za a iya zamar da kai ba. Laula an sabbatnaka, ba don mun tabbatar da kai ba ya Rasulullah, har ƙarfin imaninka, har iliminka, har kai ke karɓo wahayin daga wajen Allah, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Sauran kiris da ka karkata kaɗan zuwa gare su. Sauran kiris su karkatar da wa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma an kai ga sauran kiris, me kuke tsammani da wanda ba manzon Allah ba? Me kuke tsammani da Kabiru Gombe? Me kuke tsammani da Sheikh Balala? Me kuke tsammani da Sheikh Abbas Zega? Me kuke tsammani da Malam Abubakar Giro? Me kuke tsammani? Me kuke tsammani? Me kuke tsammani? Me kuke tsammani? Ya ku bayin Allah, ku saurara ku ji abubuwa guda biyar suke taimakon bawa ba iya kau da shi daga kan gaskiya, ba iya zamar da shi. In ka riƙe abubuwa guda biyar, Allah ba zai ba su nasara ba, kamar yadda bai ba duniya da 'yan duniya nasara akan Annabi Muhammad. Kai ma sai dai a ta yin sauran kiris, ba su iya ɗaukaka. Wasu abubuwa ne guda biyar. Abu na farko, riƙe tauhidi, riƙe aƙida. ‘Yan izala, wannan aƙida ta ku ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ku riƙe ta gam gam kyam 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 kakam kyam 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 kyam, ko tauhidi ko kafar katako. Kar ku yi sassauci wa'azi akan aƙida. Shirka ku ba ta takardar sallama, bid'a ku ba ta dismiss letter. Idan kuka kankame aƙida, Allah zai tabbatar da ku. Ana rama je ka surata Ibrahim. Alam tara kaifa daraba Allah masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabit wa far'uha fis sama.
كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Mu je gaba, mu je gaba.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
Yawa.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Bayan Allah ya ba mu misalin kalmar shahada, ita ce kalimatun tayyiba, ya siffanta ta da shajaratun tayyiba, daddaɗa kalma mai kama da daddaɗa bishiya. Wace ce daddaɗa bishiya? Ita ce bishiyar dabino. Asluha sabitun. Kalli bishiyar dabino yadda jijiyoyin da suka kama ƙasa daban ne, inji Allah. Dubi bishiyar dabino. Wa far'uha fis sama, yadda ta miƙe ta shiga cikin sararin samaniya daban ne. Haka kalmar shahada take. Idan ta kama zuciyarka, ta sake jijiyoyinta, la ilaha illallah ta samu gindin zama a ƙirjinka, wallahi ba mai iya raba ka da Allah, ko a daka, ko a raya, ko a sussuka, ko a yanka, ko a soya, ko a ko a ko a ko a. Yadda ka ga reshen ta dan yayi sama, haka wannan kalmar za ta bayyana a gabanka. Ba za ka faɗa ba sai abin da la ilaha illallah ta yi da shi. Ba za ka kalla ba sai abin da la ilaha illallah ta yi da shi. Ba za ka je ba sai inda la ilaha illallah ta yi da shi. Ba za ka dawo ba sai sanda la ilaha illallah ta ce a dawo. Za ka ga la ilaha illallah ita take control ɗin gabanka gaba ɗaya. Kalmar shirka Allah ya kwatanta ta da kalmatun kabisa. Sai Allah ya faɗi wata magana mai faranta rai. Sai Allah ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya. Allah zai tabbatar da masu imani da suka kaɗaita Allah da bauta da magana tabbatacciya, ita ce la ilaha illallah fil hayati dunya. Dan duniya ba mai iya raba ka da la ilaha illallah, ba mai iya zamar da kai, ba mai iya kau da kai, saboda ka riƙe kalimatun tayyiba, ka riƙe tauhidi, ka riƙe aqida. Wannan shine rigakafin farko idan kana gudu duniya da 'yan duniya su zamar da kai. Riƙe tauhidi, riƙe aqida. Ka riƙe tauhidi, ka riƙe aqida. Ba mai bawa rawa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah. Duk ƙoƙarin ka ba za ka samu abin da Allah bai da za ka samu ba. Zafin nema baya kawo samu. Duk ƙoƙarin ka ba za ka yi arziki ba sai da abin da Allah ya da shi. Cuta da zalunci ba su sa arziki, Allah ke sa. Za ka ga ka tsaya kyam, ba iya zamar da kai, saboda aqida da tauhidi ta zauna maka a cikin zuciya. Allah ka gafarta mana. Abu na biyu, ya ku Ahlus sunna, idan ba ku so a zamar da ku, ku riƙe Qur'ani, ku kankame Alqur'ani mai girma. A motar ku a samu Qur'ani kuna karantawa, a gidajen ku a samu Qur'ani kuna karantarwa, a ofisoshin ku Qur'ani kuna karantawa, da rana Qur'ani kuna karantawa, da maraice Qur'ani kuna karantawa, da dare Qur'ani kuna karantawa. Kana kiran kanka Ahlus sunna, ka yi wa Alqur'ani saki bakwai. Dan me ba za a halakar da kai cikin sauƙi ba? Dan me ba za ka zame cikin sauƙi ba? Karanta Alqur'ani mai girma. Alqur'ani yana tabbatar da ɗan adam, yana cikin almusabbitat masu wani tilke ne da zai ɗaure ka da Allah, ba mai iya bambare ka. Karanta Alqur'ani mai girma tilke ne da zai ɗaure ka, kamar yadda kalmar shahada za ta ɗaure ka da Allah, babu mai iya raba ka da Allah. Ana rabba je ka cikin suratul Furqan. Wa qala allazina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Wa qala allazina kafaru, kafirai suka ce laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Me yasa annabi ake sauka masa da alqur'ani kire kire, gutsure gutsure, kadan kadan, ba a sauka masa da qur'anin a jumlace kamar yadda aka saukar da littafan da suka gabace shi ba? Sai Allah ya ce kazalika ai nazzalnahu kazalika, mun saukar da alqur'anin haka linusabbita bihi fu'adak, dan mu yi amfani da alqur'anin mu tabbatar da zuciyarka, mu tabbatar da zuciyarka akan gaskiya. Ba mai iya tunkuɗe ka, ba mai iya zamar da kai, ba mai iya yaudarar ka, ba mai iya kauda ka akan gaskiya.
Matukar ka riƙe Qur'ani dare da rana kana karantawa, baka wasa da karatun Qur'ani, baka sakaci da karatun Alqur'ani, ka gyara alaƙa ka da Qur'ani, ka kulla alaƙa mai kyau tsakaninka da Alqur'ani mai girma, ina tabbatar maka zamar da kai daga kan gaskiya yana da wahala. Amma daga lokacin da ba ruwanka da Alqur'ani, kai ku ce Allahu Akbar. Ku saurara ku ji wata kissa mai ban tausayi. An gama sallah a masallaci, ɗaya daga cikin mamu masu ƙoƙari 'yan sahun gaba ya zo ya ce, liman ina so ka zo gidana. Ya ce saboda me? Ya ce na samu matsala da matata, ina so ka zo ka mana sulhu. Ya ce ba matsala. Suka kama hanya suka je gidan wannan bawan Allah. Aka dafa shayi, aka ci dabino, matar ta fito, ya saurare su, ya karanta musu ayoyin Qur'ani, ya karanta musu sunna, sai da ya daidaita su ya sulhunta su. Suka yi godiya, liman ya taso ya dawo. Kun san me ya faru? Daga ranar liman bai ƙara ganin wannan mutumin a sahun gaba a masallaci ba. Sai da aka yi watanni, wajen wata 3 bai gan shi ba. Ya ce wai ina wane ne kan? Aka ce yana nan. Ya ba na ganin shi? Aka ce to in ya zo a waje yake sallah, daga nan ya juya gida. Ya ce da Allah in ya zo ku tsaida mun shi, ina son magana da shi. Yanzu an yi sallah, aka ce liman mutumin nan ya zo kuma mun dakatar da shi. Ya ce a shigo da shi ciki. Ya zo suka zauna. Ya ce kai ya aka yi ba na ganin ka a masallaci? Mutum ya kalli liman ya ce ban gane ya aka yi ba. Ya ce da kullum a sahun gaba kake. Ya ce da Allah liman abu in ya wuce a bashi. Da na yadda ma na zo masallacin Annabi ka sallah ina yi ƙoƙari. In ba larura ba ya ma za in bi ka sallah. Liman ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani laifi na aikata? Ya ce o baka masa abin da kai ba, saboda tsabar renin hankali. Wasa ne gaske ne liman ya rinka hada shi da dan girman Allah ga yamin laifin da ni wallahi ban sani ba. Bayan ya masa doguwar magiya a gaban jama'a, sai ya ce ka tuna ran da ka zo gidana ka mun sulhu da matata? Ya ce eh. Ya ce akwai kuɗin da muka aje, ko ba wanda ya shigo ɗakin ban da kai, kana tafiya muka nemi kuɗin muka rasa. Allah gafarta malam, ka sai da kai. Ya ce kana nufin kenan na je ɗakin ku na muku sata? Ya ce to me ya suna abu ba sata ba? Na muku sata ni liman. Ya ce da Allah liman a bar maganar nan, mu dai mun bari ga Allah ai hisabi a lahira. Liman ya ce to ina roƙonka alfarma guda ɗaya, ka yadda mu sake komawa gidan naka mu je inda muka zauna. Da mutumin ya ce a mutane suka ce a tunda haka zargi liman kan kuma wani alfarma ai dole ka mishi. Aka ce to aje. Aka dungumo har da jama'a, aka zo falon mutumin. Ya ce ina ka aje kuɗin? Ya ce akan teburin da na aje su. Kuɗin nawa ne? Ya faɗi adadin su. Sai liman ya ce ka tuna a rana ana iska tana ɗaga labule tana shigowa? Ya ce eh, an yi ruwa a rana an yi iska. Ya ce to kana cikin gida tare da matarka, ina zaune a nan, sai na ga iska tana ɗaga kuɗin, sai na ji tsoron kada iska ta kwashe kuɗin ta fita da su waje ku yi asara, sai na kwashe kuɗin, wancan ƙur'anin da ke kan kanta sai na buɗe sai na saka muku a ciki. A ɗauko ƙur'ani, ana ɗauko ƙur'ani ana buɗewa sai ga kuɗi a ciki. Sai liman ya fashe da kuka. Liman ya kuka da ƙira aka lalashi liman. Mutum ya ce eh to liman ban ga laifin ka ban kai kuka. An samu akasi. Kusa da ba wanda aka raina hankali sai malami. Kowane banza zai iya shegensa. Malami kada yake jira ya taɓo allura a ce da galma ya zo. In kai magana ce to ai malam ko mutanen Allah ne, kai mutumin shedan ne. Sai liman yake cewa ku saurara ku ci. Wallahi ba ina wannan kukan dan sharrin da aka ban ba ne. Mu malamai masu da'awa mana sharri mun saba da wannan. Bai ma cikin ajandar mu. Bai ma ciki. Ka san me yasa nake kuka? Aka ce a ya ce da faruwar wannan abin yau wata 3. Kuɗin na cikin Qur'ani. Ba ku ga kuɗin ba, wannan ya nuna yau wata 3 ba ku karanta Qur'anin ba.
Abinda wannan ke nunawa, yau watannin nan duka ba ku ɗauko Ƙur'ani kun karanta ba. Ni kuma a tunanina, tun da na sa su a Ƙur'ani, da wuya rana ta faɗi a ranar ba ku buɗe Ƙur'ani don ku karanta ba ku ga kuɗi. Ya ce a rayuwata ban taɓa tsammanin akwai musulmin da zai yi wata 3 bai buɗe Ƙur'ani ya karanta ba. In ga musulmi, musulmi ba arne ba, musulmi, musulmi wata 3 cur bai buɗe Ƙur'ani ya karanta ba. Kuna so Allah ya tabbatar da ku akan gaskiya, a gagara zamar da ku, ba mai iya batar da ku, malamin bid'a bai iyawa, ɗan duniya bai iyawa, ba su iyawa. Yadda kuke taruwa kuna jin wa'azi, ku rinka aiki da wa'azi. Aiki da wa'azi na daga abin da ke hana a batar da kai ko a zamar da kai. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Allah madaukin sarki ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi. Da a ce Ahlus sunna, da a ce ya ku musulmai kuna aiki da wa'azin da aka yi muku, da a ce ya ku maluma kuna aikin da wa'azin da kuke yi wa al'umma, da a ce ya ku almajirai muna yin aikin da muke da wa'azin da muke sauraro wajen maluma, da a ce ya ku 'yan kasuwa kuna aiki da wa'azin da malamai ke muku, da a ce ya ku 'yan siyasa kuna aiki da wa'azin da malamai ke muku, da a ce ya ku gwamnoni kuna aiki da wa'azin da malamai ke muku, da a ce ya ku sarakuna kuna aiki da wa'azin da malamai ke muku, da a ce ya kai shugaban ƙasa kana aiki da wa'azin da malamai ke maka, da a ce ya ku sanatoci kuna aiki da wa'azin da malamai ke muku, da a ce ya ku 'yan majalisa kuna wa'azi da aikin da malamai, wa'azin da malamai ke muku, da a ce ya ku matan aure kuna aiki da wa'azin da malamai ke muku, lakana khairan lakum, da ya zama alkhairi a gare ku, wa shadda tasbita, sannan Allah zai tabbatar da digaduganku, ba mai iya kau da ku, ba mai iya zamar da ku, inji Allah. Kuna so kafar ku ta tabbata, babu mai iya zamar da ku. Ku karanta tarihin annabawa da kissoshinsu, ku yi aiki da abin da tarihin ya kunsa. Wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak.
نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce duk labaran annabawa da muke baka a Qur'ani, mu faɗa maka labarin annabi Nuhu, annabi Hudu, Annabi Salihu, annabi Yahaya, annabi Zakariya, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, annabi Dawud, annabi Suleiman, annabi Idris, annabawa, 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 mu karanta maka labarin su. Allah ya ce hikimar da ke ciki da wannan ne nusabbitu bihi fu'adak, za mu tabbatar da zuciyarka, mu ɗaure ta, ba za a iya wasa da hankalinka ba, ba za a iya yi maka wai mahauta biyu. Bahaushe ya ce an raba hankalin kuda, an masa mahauta biyu, ba mai iya raba maka hankali. Da ka ya ku bayin Allah, kuna so Allah ya tabbatar da ku, tabbata kan gaskiya sai kun hada da addu'a. Annabi Muhammad ya ce Allahumma ya muqallibal qulub wal absar thabbit qalbi ala dini. Allahumma ya muqallibal qulub wal absar thabbit qalbi ala ta'atik. Manzon Allah ne yake addu'a, yake addu'a. Wani malami daga magabata aka ce masa fulanun intakas, wani da yana kan gaskiya yanzu ya zame. Sai ya ce la'alla intakasatahu min amrai, ina tsammanin abin da yasa ya zame abu guda biyu ne, ko dai bai roƙon Allah, bai addu'a kullum Allah ya tabbatar da shi kan gaskiya, ko kuma yayi addu'a Allah ya karɓa, ya dora shi akan gaskiya, kuma sai fara yi wa Allah alfahari kamar shi ya shirye da kansa, ya tsaya wa Allah godiya akan gaskiyar da Allah ya dora shi. Yace ɗayan biyu nan shi yake halakar da bawa. Duk ba su san tabbata, addu'a suke yi Allah ya tabbatar da su. Wa ka'ayyin min nabiyyin
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Yayi dan gari. To mu je gaba, mu je gaba.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Kaji bayin Allah sun daga hannu. Mu ma Allah ka gafarta mana. To bar Ali Imran, ko ma suratul Baqara, wannan ma barazu li Jaluta.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Yayi dan gari, yayi dan gari. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu shi yake da wazi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس
fasil mutanafisun. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.